Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar maza da mata. A wato gobe 12 ga watan 1 shekarar 2024 za a yanke hukuncin jihar Kano da kuma Zamfara, sannan kuma Plateau tukun Ebonyi za a yanke hukunci su a wato a kotun koli kenan gobe. A sanin kanku ne cewa wato na Kano ne fi zafi fiye da kowane hukunci za a yanke gobe. Saboda haka muna roƙon al'umma, don Allah don Annabi, kar a yi tashi hankali. Sannan kuma wato za ku iya gani wato kungiyoyi na wato Gawuna is coming, sannan kuma da kungiyoyi kuma na Abba Zama Daram sun yi buga riga da kuma huluna gaba ɗaya saboda wato murnan gobe kenan. Abun gaibu ne, babu wanda sai tabbas a cikinsu, amma muna da yakinin cewa manyan sun san tabbas. Saboda haka Ubangiji Allah ya kai mu gobe. Kuma malamai suna magana ko su ce suna wa'azi kamar cewa don Allah don Annabi, duk wanda aka ci shi gobe ya rungumi kaddara, kar ya yadda a yi tashi hankali a ce shi ne salon tashi hankali a jihar Kano. Saboda haka al'ummarmu maza da mata, Ubangiji Allah ya shi kai mu gobe, Allah kuma ya sa wannan hukunci za a yi gobe ya zamanto wato shi ne alkhairi a wurin wato jama'an jihar Kano gaba ɗaya da kuma sauran state da suka rage. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.